Abin da nake so da mutane su gane shine ba wai ko da yaushe ne abin da kake mafarkin ganin ya faru ba zai faru. Ba wai ko da yaushe ba ne ba abubuwa suke zuwa wa kowa akan daidai. Akwai lokutan da kai za ta zo ma a bebe, wa ɗan uwanka sai ta zo masa a daidai. Akwai lokutan da za ta zo ma da nasara, wani ta zo masa da faɗuwa, ko kuma kai ta zo ma da faɗuwa, wani ta zo masa da nasara. Mbappe ya ci ƙwallo biyu, Harry Kane ƙwallo biyu, Lionel Messi ya ci ƙwallo uku, waye ya ci ƙwallo biyu, waye ya ci saura Cristiano Ronaldo. Shi ma so ake a ga kawai ya ci opening game ɗinsa na World Cup, ya zai kasance, ƙwallo nawa zai ci, wace gudunmawa zai ba da. So unfortunately sai ya kasance kuma Portugal ta yi draw. Bayan Portugal ɗin nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ganin za ta iya tafiya da kofin duniya. Kuma sai gashi wai sun fara da draw. Yin kunnen doki can jaras kenan, ko kuma faɗuwa losing kenan a wasan farko na major tournament na ƙasa baya yanke wa ƙasar hukuncin makomarta a ƙasar. Dan Portugal ta yi kunnen doki, dan Spain ta yi kunnen doki, dan Brazil ta yi kunnen doki a wasanta na farko baya determine cewa wai ba za su iya wani abu a wannan gasar ba. A kowace gasa ce ma inda ta ƙasashe ce. Yawanci idan ka je ka ɗauko lissafi shekarun baya a major tournament ɗin da ake na ƙasashe, yawanci za ka ga ƙasashen da suka fi yin nasara a wasanninsu na farko ko na farko-farko ma ba su suka samun dama su yi wani abin ku zo mu gani ba. Yanzu Spain ta ɗauki World Cup a 2010, wasanninta na farko ya suka kasance? Babu daɗi. Argentina a Qatar 2022 su suka ɗauki World Cup. Saudiya tana cin Argentina, daman ba abin da su iya, korarsu za a yi, Messi ba abin da zai iya, ashe su ne za su tafi da World Cup. So dan Portugal ta yi kunnen doki a wannan wasan na farko baya determine cewa Portugal ba za su iya making ba. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mutane sun kalla kuma sun yi duba da su kafin su fara zartar da hukunci ko su fara doka tamburan adawa ko kuma wani abu related wannan akan wani dan wasan individually ko kuma akan team din na Portugal. Wannan abin da ya faru na rashin kamar performance na 'yan wasan Portugal, na rashin performance na Cristiano Ronaldo, baya determine cewa ba za su iya yin wani abin gaba. Ba mamaki Ronaldo zai iya kasancewa higher goal scorer. Ba mamaki Ronaldo a wasansa na gaba ya samar da ƙwallo. Ba mamaki Ronaldo ba zai iya cin ƙwallo ba kwata-kwata a wannan group stage din. Maybe sai an tafi knockout stage. A inda ake cewa bai taɓa cin ƙwallo ba, a nan kuma ba mamaki a nan ma zai zo ya samar da ƙwallon ma da su iya taimaka Portugal zuwa wani mataki. Amma wasu da yawa sun yi mafarkin cewa ai tunda Messi ya ci uku, kawai Ronaldo shi ma ya zo ya ci uku, ko kuma ya ci huɗu, ko ma ya ci biyar, yanda wasu suke tunani. Wai ƙwallon kafa ba haka take ba. Democratic of Congo ɗin nan sun sha wahala kafin su samu damar tikitin zuwa gasar cin kofin duniya. Sun tsallake wani dogon layi kafin su samu dama su zo wannan gasar. Sannan suna ɗaya daga cikin ƙasashen da Afirka yanzu suke da kamar concrete defense yard, suke wata tafiya wadda a Afirka ana ganin suna ɗaya daga cikin tawagar ƙasashen da suke da kyawun tawagar da take iya kare damar ragarta. Sun zo za su yi wasa against Portugal. Portugal tana daga ɗaya daga cikin ƙasa babba da ake kallanta da manyan 'yan wasan da za su iya bata ma wannan kofin. Kuma daga ɓangaren tsakiya suna da 'yan wasan da ake ganin inda creativity ne an tashi. Suna da Bruno Fernandes wanda ya kasance best player a Premier League, wanda ya kasance ya yi creating chance a wannan season ɗin, ɗaya daga cikin top 3 'yan wasan da suka yi creating chance a gabaki ɗaya Europe, a gaba ɗaya duniya idan ka ɗauko lissafi. Suna da Vitinha, magician ɗin da ya kasance a Champions League yana nuna tasirinsa da Ligue da irin tasirin da PSG suke nuna. Suna da João Neves, matashin da ya kasance yana iya mallakar fili ya taimaka su hana kowa ya sake su kwaci bal su kai ya je ma wani lokacin ya samar da ƙwallo da kansa. Suna da Bernardo Silva wanda ya kasance a Manchester City an san impact ɗinta, ko da ya kasance City bata da wani babban tasiri a wannan season ɗin, amma an ga irin gudunmawar da ya ba da a mabambantan shekaru a Manchester City. Da haka to ana expecting su ma za su iya cin ƙwallo da yawa, amma ba a kallon abin da Democratic of Congo ɗin ita ma ta yi. Ta yi ƙoƙari ta kare gidanta, ta yi ƙoƙari ta ga ba a sa mata ƙwallo ba. Za ku ga sau nawa Portugal suka taɓa, an yi lissafi almost wajen 800, sun taɓa ƙwallo sama da 700 da wani abu. Ana cewa Ronaldo yana da mafi ƙarancin taɓa, ba nan za a kalla ba, chances nawa Portugal ta creating. Suna da Bruno, suna da Vitinha, suna da João Neves, suna da Bernardo. How many chances suka creating lokacin da ake wasa? Me yasa ba su samar da waɗannan chances ɗin ba? A'a, saboda su Democratic of Congo su ma suna kyau ba. Yoane Wissa shine dan wasan sa na gaba wanda ake expecting zai samar da ƙwallo, kuma da shi ya farke ma da su cikin wasa. Amma sai ka kalli wasan ka gani, yana iya dawowa yadi na 25 domin ya kwaci ƙwallo. Yana iya dawowa yadi na 25 domin ya taimaka 'yan baya. Kun ga kenan ya zama na tawagar Democratic of Congo tana da ƙarfi wajen zuwa ta taimaka defensive yard, tana da haɗin kai wajen ganin cewa ta taimaka defensive yard ɗinta. Ba mamaki idan Portugal za ta yi wasa na gaba, za ta yi wasa da wata ƙungiyar da ya kasance possession game take yi.
Ko ƙungiyar da tawagar ƙasar da quick counter take, ko tawagar ƙasar da ya kasance ita ma fitowa za ta ce za ta doka ƙwallo a warwararta. Daga nan za a iya ganin tasirin irin su Bruno Fernandes, daga nan za a iya ganin tasirin irin su João Neves, daga nan za a iya ganin tasirin su Vitinha. Amma magoya bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo sun zo suna ta ƙalubalantar 'yan wasan Portugal. While wannan abin, instead of ya taimaka Ronaldo, sai dai ya ba Ronaldo matsala, sai dai ya ba tawagar ƙasar Portugal matsala. Ana ganin wata tawaga ce wadda ta taho da ƙwarin gwiwar cewa ta zo za ta lashe gasar cin kofin duniya a wannan lokacin. Amma idan ya kasance a kafafen sada zumunta an ɗauko wani campaign ko wani ajandar da ya kasance za a raba kan 'yan wasan Portugal, Portugal ɗin za a cuta, Cristiano Ronaldo ɗin za a cuta, sauran 'yan wasan za a cuta. A wannan lokacin suna buƙatar haɗin kansu ne, soyayyar juna da soyayyar bajan Portugal, ganin cewa sun bujo masa nasara za ta zama abin kallo. Bruno Fernandes ya magantu, Ronaldo babba ne a cikinsu, suna koyo daga gare shi, ɗan wasa ne wanda ya kasance yana da tarihi, kuma za su so su kafa tarihin tare da shi. Inda kuma baya ga haka, suna ganin wannan gaba ce wadda Ronaldo zai taimaka Portugal domin lashe gasar cin kofin duniya a matsayinsa na wanda yake cikin tawagar Portugal ɗin a yanzu. Ya kamata mutane su gane a wannan lokacin, wannan abin da ya faru tsakanin 'yan wasan Portugal da Ronaldo, tsakanin Portugal da result ɗinsu na wasan farko da suka samu, zai iya zama musu allura, zai iya zama musu ƙalubalen da zai ba su ƙwarin gwiwar da a wasa na gaba za su nuna cewa, ko kuma za su fito da cewa sai sun nuna tasirinsu. Wanda ni a hakan ina ji a jikina, wasa na gaba da Portugal za ta doka zai ba da mamakin ta yadda 'yan wasan za su fito domin su cirewa magoya bayan su takaicin abin da suka samu daga wasan farko. Wasan farko a major tournament, a club level ne ko national level, baya iya yanke hukuncin makomar ƙungiya. It's too early ka ce za ka yanke wa ƙungiya ko tawagar ƙasa hukuncin cewa wai ba za ta iya wani abu a gasa ba dan kawai ta faɗi ko ta yi rashin nasara a wasanta na farko, wanda hakan ka iya zama mata allura ko manuniya ko madubi na ganin a ina suke da matsala, a ina ya kamata su gyara. Za mu jira mu gani yadda za ta kai a wasa na biyu na tawagar ƙasar Portugal.